Masaurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Alhamis 6 ga watan 2 shekara ta 2020. Da farko ga kanin su. 'Yan sanda sun kashe 'yan ta'addar Ansaru 250 a jihar Kaduna. Gwamnatin ƙasar Jamus na buƙatar matasan Najeriya masu sana'ar hannu. Annobar zazzaɓin Lassa fever ta kashe mutane biyu a jihar Katsinan Najeriya. Waɗannan da ma wasunsu duk za ku ji tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta sanar da artabun da ta yi da 'yan ta'addar Ansaru, inda ta samu nasarar hallaka 'yan ta'addan 250 a jihar Kaduna. Kakakin hukumar Sunday Mba ya ce 'yan sanda sun yi mummunan artabu da 'yan ta'adda na tsawon awanni a dajin Kuduru, ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. DSP Sunday Mba ya ce an kashe manyan 'yan ta'addar ƙungiyar Ansaru 250. Ƙungiyar ta kasance mai addabar al'ummar jihar Kaduna ta hanyar garkuwa da mutane, fashi da makami da baradanci a arewacin Najeriya. Sunday Mba ya bayyana cewa babu ɗan sandan da aka rasa, amma wasu sun samu raunuka. Ya ce babu wanda aka rasa kuma babu hukumar tsaron da ta taɓa irin wannan nasara, wannan babban hari ne da ba a taɓa samun kamar sa ba. Annobar cutar zazzaɓin Lassa fever ta ɓulla a jihar Katsina, inda ta kama mutane biyu, sa'an nan ta kashe mutum ɗaya daga cikinsu, kamar yadda sakataren hukumar kiwon lafiya ta jihar Katsina ya tabbatar. Shugaban hukumar Dr. Shamsuddin Yahaya ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa da manema labaru a ranar Laraba 5 ga watan Fabrairu, inda ya ce an samu ɓullar cutar a jihar Katsina akan mutane bakwai, sa'annan gwaji ya nuna mutane huɗu ba su da shi. Jaridar Katsina Post ta ruwaito shi yana cewa akwai wasu sakamakon gwaji guda biyu da suka tabbatar da zazzaɓin akan mutane biyu, amma ba a riga an maido musu su ba, sai kuma wani guda ɗaya da aka tsimayin samun sakamakon sa. Daga cikin waɗanda suka samu da cutar dai akwai wata mata mai ɗauke da juna biyu ɗan wata 3 da ke zaune a ƙauyen Kwarin Yashe na ƙaramar hukumar Kusada. To kuna sauraron waɗannan labarai ne daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. A gwamnatin ƙasar Jamus tana neman 'yan Najeriya matasa masu sana'o'in hannu domin su koma ƙasar Jamus da zama, tare da amfani da damar maki burjik na aikace-aikace da ke ƙasar, kamar yadda wata babbar jami'ar gwamnatin ƙasar ta bayyana. Jami'ar mai suna Annette Widmann, wadda ƙaramar minista ce a gwamnatin ƙasar Jamus, kuma kwamishiniyar hijira tare da kula da walwalar 'yan gudun hijira, ta bayyana haka ne a ranar Laraba yayin ziyarar da ta kai zuwa ofishin kwamishinan kula da 'yan gudun hijira na Najeriya, Sanata Bishir Muhammad Lado. A jawabinta, Aneta ta ce nahiyar Afirka na da matuƙar muhimmanci ga Jamus da siyasa da kuma tattalin arzikin nahiyar Turai. A 'yan kwanakin nan mun samar da sabbin dokokin zama a ƙasar mu wanda ya ba mu damar neman matasa masu sana'o'in hannu daga wajen nahiyar Turai. Najeriya ƙasa ce mai tarin matasa majiya ƙarfi, kuma akwai yiwuwar samun likitoci, injiniyoyi da sauran ƙwararru daga cikinsu. Don haka muke neman hanyoyin sanar da su yadda za su iya komawa ƙasar Jamus. Amma ko da yake yanzu haka akwai matasan ku da yawa da ke zuwa Jamus ba ta hanyoyin da suka kamata ba. Don haka nake sanar da ku cewa a yanzu muna neman ƙwararru ne kawai. Za mu kafa cibiyoyi a sassan ƙasar domin fahimtar da 'yan Najeriya hanyoyin da ya dace su bi wajen samun shiga Jamus tare da tarewa da zama, in ji ta. A nasa jawabin, kwamishinan tarayya mai kula da 'yan gudun hijira, Sanata Bishir Lado, ya yi maraba da wannan tsari, inda ya ce tuni Najeriya ta shiga cikin sabon tsarin da duniya ta yadda da shi na shige da fice a ƙasashe, kuma za su ci gaba da sanya idanu tare da auna matsayin gudanar da tsare-tsaren. To yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa sashenmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Bar azawa mata talla, gargaɗin mu yau ɓangaren yayi mata, tunda mun san ku ne kuke aza masu talla, gashi tallar ba za ta haifi ɗa da ido ba.
Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun managartar shirye-shiryenmu.
Haka ne, kuma a gwada ita ke maganin mai ƙarya. Kada ku tsaya ɓata lokaci, ku yi abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata. Shine ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept. Na gode, suna na Isa Randawa. Mu kasance tare. Za ku riƙa samun sababbin waƙoƙi na a can. Mu haɗu saman kawai. Na gode.
Mata masu talla daidai kuke ke da mai karatun bokon da ta biye gayu ba ta ji daɗi ba. Mata masu talla daidai kike Na amai yau ba lafiya, kakarta ta ce ku je ku kira mai wuya. Ta duba mani diya ta ko lafiya, labari na Hausa an samu abin faɗi. Isa Sani ne na randa. Ubangiji ka iya mana waƙa ga ta zarera. Madubin rayuwa ta ne. Baitocin yabo na ma'aiki na ka ga su zan tsara. Madubin rayuwa ta ne. Rasulillahi dan Amina zan gaida uba wajen zara. Madubin rayuwa ta ne. Barka da zuwa Rasulillahi sadoki mai farin aiki. Madubin rayuwa dan Amina ta kai ne garkuwar bayi. Kauna ta uban su Fatima ta kama ni ina cikin shauƙi. Rashin hukunci ke sanya tarbiya ta sirare, shi yin hukunci ke sanya jama'a su kiyaye. In an yi laifi a hukunta wanda ya kowaye, a bar bayanin wani wane wane ko dan waye. Ni na sani alƙalai cikin ku ba su kai, mi za ya sanya a bige gini a bar filaye. Wanda ya gina su don Allah gare shi za a koya. Kar ku manta zancen manzanmu annabin mu daha. Jibilatul qulubi alahu biman ahsan ilaiha. Da murmushi na ƙauna ta saba take faranta raina. Ka san dalilin ɗaukar wuƙa, baka bari ba matar ka ta ɗau wuƙa. Ni na yi nazari kan soka wuƙa. Mata da wuƙa. Tambaya nawa mata yi haka. Soke maza. Sun sanar da ni amsoshi haka. Mata da wuƙa. Wanda ke saka mace ɗaukar wuƙa. Ni ya sanya mata suka ɗau wuƙa. Wani darasi mai taɓa rayuwa. In ka san dalilin ɗaukar wuƙa, baka bari ba matar ka ta ɗau wuƙa.
To madalla, duka duka kuma anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa 'yan sanda sun kashe 'yan ta'addar Ansaru 250 a jihar Kaduna. Haka kuma mun labarta muku gwamnatin ƙasar Jamus na buƙatar matasan Najeriya masu sana'ar hannu. Haka kuma kun ji cewa zazzaɓin annobar nan na Lassa fever ya kashe mutum biyu a jihar Katsina. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Isa Randawa, nake cewa mu zama lafiya. Assalamu alaikum.